Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ga gaskiyar magana a kan yunƙurin juyin mulki da ake nema a yi wa shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda a yanzu haka 'yan Najeriya sun ƙosa a kan su san gaskiyar magana a kan batun juyin mulkin, inda a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa juyin mulki zai zamto alkhairi a Najeriya, wasu kuma sun bayyana cewa juyin mulki ba zai zamto alkhairi a Najeriya ba, ƙara kada a yi. A yanzu haka dai kayuwa biyu ne suka rabu, wasu na cewa a yi juyin mulki, wasu kuma suna cewa kada a yi. A yanzu haka dai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji gaskiyar magana a kan batun juyin mulkin, wai shin da gaske ne za a yi ko kuma ba za a yi ba. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu batun juyin mulki sai yawo yake a kafofin sada zumunta, ma'ana batun juyin mulkin shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a dangane da juyin mulkin, inda a yanzu haka 'yan Najeriya babban burinsu shine a yi juyin mulki a Najeriya kowa ya huta, sakamakon irin ƙuncin rayuwar da ake ciki a Najeriya. Kuma kowa a yanzu haka bayyanawa yake laifin Bola Ahmed Tinubu ne, shugaban ƙasar Najeriya, akan abubuwan da yake faruwa a ƙasar, duba da irin yadda a yanzu haka kowa yake cikin wani mawuyacin hali. Talaka baya samun abin da zai ci. Hakan ne a yanzu haka wasu da yawa suke bayyana cewa juyin mulki za a yi a Najeriya a cikin wannan watan da muke ciki, amma kuma wasu da yawa sun ce ƙarya ne, labarin ba gaskiya ba ne. A yanzu haka ga cikakken jawabi, ka tsaya ka saurara, za ka ji gaskiyar magana akan juyin mulkin da za a yi a Najeriya. Amma kafin ka saurari cikakken rahoton, muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken jawabin, ka tsaya ka saurara.
Da farko dai ni sunana Shafi'u Ali, wanda aka fi sani da Gentle, mazaunin ƙaramar hukumar Jibiya da ke nan jihar Katsina, bakin boda iyaka da Nijar.
Ya kuka ji da matakin buɗe boda da takunkumi da ECOWAS ta janye wa jamhuriyar Nijar a daidai wannan lokaci?
Tsakani da Allah, Malam Sadiq, wannan al'amari mun yi farin ciki da jin wannan labari, mun ji daɗi matuƙa, tunda al'amari ne kusan wanda dama can ko da aka yi wannan abu ya taɓa rayuwarmu kai tsaye. Tunda duk abin da aka ce maka, da wanda ya san yadda mutumin bakin boda yake da irin kusan yawanci kasuwancin mu yana ya ta'allaka ne bisa iyakokin nan da duk al'amari na zumunci da mutanenmu na Nijar misali, wanda da an samu matsaloli bayan lokacin da aka samu wannan takunkumi. Gaskiya mun shiga wahala sosai, mun ƙwari fiye da yadda ake tunani, musamman ma dai yanda yanayin yanda kasuwancin mai taɓarɓare ya lalace, muke ta shan wahala da sauransu. Gaskiya mun yi murna sosai.
Tsawon wata 7 da rufe boda da aka yi, asara kuka irga ko kuma riba da rufe wannan boda da aka yi?
Malam Sadiq, ina maganar riba ga mutumin da aka hana shi kasuwancin shi, tunda misali idan aka yi maganar rufe boda, aka ce an rufe boda, da mai yin kasuwanci wanda ya halatta da wanda bai halatta ba, kowane an hana shi. Duk wani kasuwanci wanda ma doka da ta yadda a yi tsakanin Nijar da Najeriya an hana fa kenan. Ka ko gani ina magana riba ga wannan? Ai sai dai kawai magana asara, wanda wannan tsawon lokacin da aka ɗauka wasu ma duk sun rasa jarin da suke da shi, sannan leburori ma waɗanda aiki ne suke yi na ƙarfi A kasuwannin da ke kasuwar Jibiya misali zuwa kasuwar Ɗan Isa da sauransu, duk mutanen da ke wannan rukunin dai kusan da mutane sun zama ba su da aikin yi, wai ɗan kasuwa da jari da ya lalace, mutane sun cinye. Ka gani ina magana riba? Ai sai dai ai magana asara kawai, sai dai fatan Allah ya maida mu alheri.
To a tsakanin ECOWAS da Najeriya da jamhuriyar Nijar da kuma ku kanku mazauna iyakar Najeriya da Nijar, menene wane ne ya ci riba a tsakankanin wannan abu da ya faru?
Duka ba wanda ya ci riba. Da ai duk wani wanda zai ce maka ya ji daɗin wannan abin da ya faru, to kowane ne ƙarya yake yi, ko kuma al'amarin bai shahi rayuwar shi ba, ko kuma wataƙila ba bakin iyaka yake ba. Saboda duk mutumin da Nijar kana gani misali idan ka ɗauka kamar yanzu Najeriya, irin wahalhalun da ake sha na tsadar rayuwa, wanda wani ma ta wani ɓangaren ma ana ta'allaka shi da rufe iyakokin da aka yi. Ka gani ba ma wai wanda ke bakin boda ba kaɗai abin ya shafa. To wanda ke Najeriya ka cokan, musamman Najeriya ta Arewa, da duk mutumin da ke Nijar kai tsaye wannan abin ya shahe shi. To amma dai mu da ke bakin boda, domin Allah mun fi kowa cutuwa da wannan al'amari.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan jawabin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji gaskiyar magana a dangane da juyin mulkin da ake yunƙurin yi a Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa sojoji ne za su yi juyin mulki a Najeriya. Sai dai kuma a yanzu haka sojojin sun fito sun ƙaryata maganar, sun ce su ba juyin mulki za su yi a Najeriya ba. Inda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Inda a yanzu haka kai ma mai sauraro na san cewa za ka iya cewa kana goyon bayan a yi juyin mulki a Najeriya, kuma za ka iya cewa ba ka goyon bayan a yi juyin mulki a Najeriya, domin wasu da yawa a maganar da muka gaya maka suna bayyana cewa suna goyon bayan a yi juyin mulki a Najeriya sakamakon ƙuncin rayuwa da ake ciki. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa idan har an yi juyin mulki a Najeriya, to lallai za a shiga cikin matsi da kuma halin ƙunci a cikin Najeriya da rashin zaman lafiya, domin kuwa hayaniya ce za ta tashi da kuma tarzoma. Sakamakon abubuwan da yake faruwa a dangane da juyin mulkin a yanzu haka, sojojin sun bayyana cewa su ba juyin mulki za su yi wa Bola Ahmed Tinubu ba, kawai dai an fara yaɗawa ne a kafofin sada zumunta, amma batun juyin mulki babu shi a Najeriya. To a yanzu haka mai sauraro, kamar yadda ka saurari wannan cikakkiyar rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji dangantakar abubuwan da yake faruwa a kan juyin mulkin, inda a yanzu haka babu wani batun juyin mulki a Najeriya, kawai dai mutane ne suke ta yaɗawa, amma a maganar gaskiya babu juyin mulki, domin kuwa sojojin sun fito sun bayyana cewa su ba za su yi juyin mulki ba. Amma sai dai a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa kawai sojojin sun fito sun bayyana hakan ne ba har cikin zuciyarsu ba, domin kada su faɗa za su yi juyin mulki a sauke su daga kan muƙamansu ko kuma a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansu. Hakan ne sa ba su bayyana cewa za su yi juyin mulki ba, kamar yadda wasu da yawa ne suke bayyana hakan. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Kai ma shin wai kana goyon bayan a yi juyin mulki a Najeriya ko kuma ba ka goyon bayan a yi juyin mulki? Domin wasu da yawa mun gaya maka suna goyon bayan cewa a yi juyin mulki, wasu kuma da yawa ba sa goyon baya.
A yanzu haka kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.